Allah ya ci gaba da cewa wala taj'alu lillahi urdatan.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce mana kada ku sanya rantsuwa da Allah da kuke yi ta zama wani abu ne da kuke gicciyawa ya hana ku yin ayyukan alkhairi. Mutum zai yi rantsuwa ya ce wallahi tallahi na daina zumunci da wani, alal misali. To idan aka ce me yasa baka zumunci, sai ka ce ai na riga na rantse. To a nan sai Allah ya ce a'a, kada ku sanya wannan rantsuwa da Allah da kuke yi ta zama wata togaciya ce ku fakaice da ita ku ce ba za ku yi aikin alkhairi ba. Sannan ku fakaice da ita kuma ku ce ba za ku yi biyayya ga abin da Allah ya ce ku yi biyayya a gare shi ba. Wa alal misali, wani ya bata maka rai, ko yaya ne ko dan uwan mahaifi ne da sauransu, suka ce wallahi ai na ce tsakanina da shi ai zumunci babu. Wannan kuma zumunci ai rubutacce ne. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi a ayoyi daban-daban, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sun kafa hujjar cewa wanda ma yake so rayuwarsa ta yi tsawo ta yi albarka to ya sada zumunci. To kada ku sanya rantsuwa ta zama togaciya gare ku ta hana ku yin ayyukan alkhairi. Ku yi ta rantsuwa da wallahi tallahi ba za ku yi ba. Allah ya ce kuma wa tattaku, kuma ku sa rantsuwa nan shi ma tabakku kun kauce wa tsoron Allah. Wa aslihu bainan nasi, ko kuma ku sulhunta tsakanin mutane. A'a, ka je ka yi sulhu ne, da kai sulhu sai gobe suka kuma faɗa, sai ka ce ai wallahi dama na rantse, in kuka kuma yi ba zan yi ba, in kuka kuma yi ba ruwana da harkar ku. To wannan rantsuwar da kai ba daidai ba ne a addinin musulunci, ta saka kayi me, ka fita daga milla, ka fita daga tafarkin da zaka samu lada. Babu zancen sulhu kenan. Bayan kuma ayoyi da yawa sun gaya mana wanda suka sulhunta tsakanin mutane guda biyu suna da ladaddaki da yawa, wanda suka sulhunta tsakanin al'ummatai guda biyu da suke faɗace-faɗace ko rashin fahimtar juna su ma suna da ladaddakin su. Allah subhanahu wata'ala ya cika lada. Wallahu sami'un alim. Allah kuma ya ce shi mai ji ne kuma masani ne akan komai. Don haka Allah ya kirawo kansa as-sami'u, mai ji, mai jin komai, ko mun motsin tururuwa a cikin ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ba abin da yake ɓoye masa, saman ƙasa cikinta da bayanta babu abin da zai ɓoye wa Allah, domin me shine ya halitta, shine kuma ya sanya wa kansa as-sami'u, mai ji, al-alimu, masanin komai. Ilimi da Allah ya bayar kaɗan ne daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya sani ya bai wa al'ummarsa. Domin me manzo Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf, kune mafi alkhairi na al'ummatai da suka gabace ku, kun kasance kuna ba da umarni da aikin alkhairi kuma kuna hani ga aikin da ba mai kyau ba, aikin munkari. Wannan ilimi ne na Allah ya sanya muku, ku yi ta yin wa'azi, ku yi ta da'awa, ku faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya bawa wanda zai ɗauka iko ya ɗauka. Allah ya sa mu dace.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائكم تربص 4 أشهر من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
من نسائهم
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Muhayyalau muna ta magana ne akan zamantakewa. Tunda aka fara zancen haila, aka fara zancen nisa'ukum harsul lakum, duk wanda yana magana ne akan harka ta auratayya, domin aure shi da ginshiki na yada al'umma. Wurin a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam dama ya ce wanda ya bijirewa aure baya cikin al'umma ta, sunna ta ce mai ƙarfi, wanda ya bijire mata baya cikin al'umma. Ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin me yi alfahari da ku a ranar alkiyama. Fanki walwaluda waduda, ku auraci waɗanda kuke son su, masu nuna muku ƙauna, waɗanda za su haifa. To duk wannan al'amari ne na magana ta aure. Sai Allah ya ci gaba da gaya mana la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku da yashashshiyar magana ba akan rantsa-rantsan da kuke yi. Yashashshiyar magana akan rantsa-rantsa shine misali mutum ya danganta yayi farilla sai ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, a'a wallahi na ƙaurace wa matata sai lokaci kaza zan zo mata. Wannan yashashshiyar magana ce, yashashshiyar rantsuwa.
Ka yi ta bata zo a mahallinta ba, domin mai Allah subhanahu wata'ala shi ya wajabta maka ka kula da ita, ka ɗauki nauyinta, ka kula da cinta da shanta da kuma mu'amala da ita ta auratayya, ka biya mata hakkinta a kanka. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai Allah ya ce ba zai kama ku da yashashshiyar magana ba da rantsuwar da kuka yi idan dai ba ku kudirce ta a cikin zuciyarku ba. In a zuciyarku kuka kudirce, Allah ya san abin da kuka kudirce a cikin zuciyarku. Wallahu ghafurun halim, Allah kuma ya ce shi mai yawan gafara ne kuma alhalimu mai haƙuri. As-sabru daban, alhulmu daban a harshen Larabci. Allah ya ce shi as-sabur ne, ya mahaƙurci ne, mai haƙuri ne shi Allah subhanahu wataala. Ya yi haƙuri, an saba masa ya yi haƙuri. In ce kuma alhalimu, yana kallon abun, bai ma sa shi a cikin abin da zai rubuta maka hakki a kansa ba. Shine ake yaban mutum da alhalim. An ce mutum halim, mai yawan kau da kai akan al'amura, shine halim. Akwai kuma na hulmu na mafarki daban. Sannan wannan hulmu na kau da kai akan al'amari, ya zamanto kai ka gani ka ki gani, tsananin haƙuri kenan. Ka gani ka ki gani. Allah gafurun halim, Allah mai yawan kai da kau da kai ne ga abubuwan da bayinsa suke yi, kuma shi mai yawan gafara ne a gare su. Ba zai kama ka akan yashashshiyar rantsuwar ba. Kamar misali yashashshiyar rantsuwa, mu ce kamar mu da yaranmu a kullum a gida, wallahi sai na da ke ka, wallahi ba za ka ƙara cin abincin nan ba. Baka san sanda yaron ba zai je ya ɗauka ya ci ba, kuma da ya zo ya dame ka da kuka yana so ya ƙara abincin nan, za ka ɗauka ka bashi, ba za ka yi masa azaba da cin abinci ba. To wannan yashashshiyar rantsuwa kenan, ba har zuciyarka ka yi abin nan da kake so ka azabtar da yaro ko babba ne ba da sauransu ba. Irin waɗannan abubuwan yashashshiyar rantsuwa kenan, wacce a cikin gidajen na Aisha ma ta faɗa, Allah baya kama mu da yashashshiyar rantsuwa. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Abinda ranku ya tsaya muku a cikin zuciyarku, kun riƙe harka ce wacce kun riƙe da ita, kun tsaya akan ta, kun dage ba za ku yi ta ba, ba kawai fitowa ta yi haka bagatatan daga bakin naku ba. Rantsuwar da ta fito haka kawai baka san ma san da ta fito ba, ita ce yashashshiyar rantsuwa. Yashashshiyar rantsuwa a cikin yashashshiyar magana. Amma wanda take ta ka rantse da Allah a cikin zuciyarka, Allah ya sani ko. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce shine ghafurun halim. Halim ne wanda asahu haisu la yu'ajjiluhu bil uquba. Allah ba zai gaggauta maka yin maka sakamako ba. Ya ƙyale ka, shine alhalim. Ya ƙyale ka da abun, ba zai gaggauta maka uquba ba. Wani abun kuma zai yafe maka shi a lokacin ma, amma kuma idan ya kasance wanda ba zai yafe maka ba ne kuma to, amma bai gaggauta maka wannan uqubar ba a duniya, sai ya ƙyale ka, sai ka je lahira kamar yayi bacci ne, yayi mafarki, wal iyaz billah. Allah la ta'khudhuhu sina wala nawm. Amma kamar dan adam ne a ce ya rufe ido, ya bai kula da abin da kai masa ba. Saboda haka wannan shine ma'anar alhulmu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, waɗannan da suke yi aikata ila'i game da matayensu. Wato ila'i ana nufin kamar yadda na fara bayani ɗazu, ka ce ba za ka yi kaza ba da matarka, ba zan kusance ki ba sai bayan wata ɗaya ko sai bayan kwana 40 ko sai bayan kaza. To wannan kuma sai Allah yake ce mana tarabbusu arba'ata ashhurin, sai a ba su izina ta wata 4. Ka rantse ba za ka kula da matarka ba, to za a baka izina a shari'ance wata 4 ne. In kai wata 4 ne, Allah a cikin aya ya ce fa in fa'u, in ka dawo ka cika wannan dawowar da kai ka rantse ba za ka je ba, to ka dawo ka janye da abin da ka ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa inna Allah ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin kai. Ka yi rantsuwar sai ka janye kafin lokacin nan, sai ka dawo baka kai wata 4 ba ma. In kuma ka kai wata 4 to ka yafe mata ka dawo. Amma idan ka gwata wata 4 aka ce me a cikin shari'ar musulunci, sai a zo a tambaye ka, to shin sakin ta kai ne ko ka za ka dawo da ita din? In sakin ta kai shi kenan ta saku a cikin wannan wata 4, ka sake ta, ka ƙaurace mata. Aya ga ta nan tana gaya mana wa ina azamu talaqa, idan suka kuma yi niyyar saki a cikin ransu, dama niyyar sakin suka karwarace mata har wata 4, fa inna Allah sami'un alim, Allah kuma shi mai ji ne mai gani, ya san menene a ranka.
Amma duk da haka sai shari'a ta zo ta tambaya a kai, domin me ɗan adam a al'adarsa ta taurin kai da izgili zai ce shi ba wani abu ba ne, shi kawai ɓata masa rai ta yi da sauransu. Wani kuma yana ganin in ya ce eh sakin ta ɗin na yi, wata ba za ta dawo ba, ta yadda ta dawo. Saboda haka ya wahala, ya shiga wani yanayi kuma na nadama. Wata Allah ya bar ya'ya, wala Allah kuma yana son ta, shi ɗan ne ya shiga ciki, in ya ce sakin yayi to. Amma duk da abin da yake ƙudurci a zuciyarsa, Allah ya ce shi sami'un alim ne. Allah shine masanin komai, mai ji, mai jin komai. Ko ka faɗa ko kar ka faɗa, Allah ya sani, kuma ya ga zuciyar taka, ya san abin da kake. Wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa talaqu marratani, saki a addinin musulunci da aka san shi sau biyu ne ake yin sa, ba lokaci ɗaya zaka ce wa mace na sake ki saki uku ba. Alal misali, zaka sake ta saki ɗaya, zaka dawo ka sake ta saki biyu, zaka kuma sakinta na biyu. Amma in ka sake ta bayan saki biyun nan kuma ka zo kuma na sake ki, ta zama saki nawa? Saki uku. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana ta harshen manzo tsallaqu sau uku bid'a ne batatan. Lokacin zuwan musulunci da farko ba a yi itibari da shi, saboda me? Sai a ce to aje a yanke, in an ce na sake ku, domin jahiliya lokacin sai a ce na sake ki sau 10 ma, na sake ki sau 20, sai a zo sai a ɗebe, sai a ce to ka sake ta sau ɗaya, a koma, saboda me? Ba a son rayuwar auren a lokacin ta zama ta yanke. Saboda musulunci idan aka ce haka za a tsawwala, sai a zo a ce ai addinin musulunci ya zo da tsauri, addinin musulunci ya zo da abubuwa wanda ba a son sulhu a cikin al'amari. Sai kaga mutane suna ta ƙauracewa addinin, amma saboda a samu mu'amala mai kyau sai a yanke. Sai daga baya Sayyidina Umar ya zo ya yanke shi, duk wanda ya ce ya saki matarsa sau 10 to sai a kwashe uku.